Insha Allah 'yan uwa, yau a wannan bidiyon zai yi mana bayani yadda zaka fidda zakar fidda kai da shinkafa, yadda zaka fidda zakar fidda kai da ainihin makarona ko kuma taliya, da kuma yadda zaka fitar da zakar fidda kai da ainihin couscous. Wanda couscous abinci ne wanda muke amfani da shi a ƙasashen mu na Hausa. Malamai na ta bayani a fitar da zakai sa'i guda, to amma mutane na shiga cikin kokonto da rikici wajen idan za su fitar da wannan zakka da shinkafa ko da makarona ko da couscous ko da taliya, ba su san wani irin gwargwado za su fidda ba. In Allah ya da wannan bidiyo zai mana bayani dala dala insha Allah. Da haka ina roƙonka da ka daure ka bibi bidiyon daga farko har ƙarshe. A ƴan uwa, hadisin da aka samu akan farlta zakka hadisi ne na Abdullah bin Umar. Annabi na cewa farda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Abdullah bin Umar yana cewa farda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakatul fitri ala saghir wal kabir. Ma'ana manzo Allah ya farlanta zakatul fitr, zakkar fidda kai, zakkar kono akan yaro da babba. Kowa za a fitar masa sa'an min tamrin wa sha'irin da sauransu. Ma'ana za a fitar da sa'i guda na dabino da alkama da sauransu. To kash, a zamaninmu na yanzu abincin da al'umma ke ci ba dabino ba ne, abincin da al'umma ke ci a matsayin abinci ba sha'ir ba ne. Da haka abincin da al'umma muke ci shine makarona da taliya da shinkafa da couscous. To ya ne ne mutum zai fidda gwalgwadon wannan sa'i guda da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi, wanda zaka fitar gwalgwadon sa'i guda na ainihin tamr ko kuma sha'ir? To in maka ce ɗa nawa za a fitar, in kuskus ce ɗa nawa za a fitar, in shinkafa ce yaya? Shine yau zan mana bayani insha Allah. A ƴan abu na farko kafin gwada mana za a fitar da wannan zakka ta abin da ya shafi irin abincin mu na Afirka wanda muke yawanci shine ka sani ƴan uwa, zakatul fitr ana fidda ta ne tun daga yau da ma'ana daren 29. Ma'ana yau mun yi 28 ga watan Ramadana, idan an sha ruwa kana iya ɗaukan wannan fidda kai ka fidda ka ba talaka ko miskini, kuma kana iya bari gobe da ma'ana azumin 29 ka bayar, ko kuma ka bari kafin a tafi idi. Amma idan mutum ya bari sai bayan sauko daga idi, wannan ba zakar fidda kai bace ba, inna ma sadaqatu min sadaqat, ta zama sadaka daga cikin sadakoki da ake yi yau da gobe. Muna fatan ƴan uwa an fahimta. Kuma wannan zakka a gaskiyar magana wajibi ce, idan mutum bai biya ba, malamai suna ganin cewa in dai kana da hali ka ƙi, to bayan sallah dole sai ka yi, kuma sai ka tuba zuwa ga Allah. Ba lallai ba kuma ka samu ladan zakkar fidda kan. Daga to tunda kana da hali ka ƙoƙarin ka ga ka fitar daga cikin wannan ainihin laifi na rashin fiddawa. Ƴan uwa, zan mana bayani akan zakar fidda kai tun daga kama wanda ya shafi shinkafa da taliya da kuskus. Yaya za a fita gwalgwadon sa'i guda na shinkafa? Gwalgwadon sa'i guda na shinkafa jama'a shine abin da muka hango, muka auno, muka binciko, shine shinkafa abin da yake sa'i guda shine kilo 2.5 haka, ma'ana 2,300 gram. To 2,300 gram, ko mu ce dai kilometer 300 gram, shine kilo 2 da gram 300, bai kai kilo 3 ba a gaskiyar magana. Don haka wa'innan abin da 'yan kasuwa da shaguna suna auna irin wannan kofin ne a matsayin ainihin kar, ba sa cika shi, suna barin shi haka a matsayin kar na shinkafa, kar ma'ana ɗayan cikin hudun kilo. Da haka to shi sa'in gudan yana kamawa kilo 2.5 a taƙaice kenan, kilo 2.5, saboda bai kai kilo 2.5 ba, amma mutum ya fitar da kilo 2.5 na shinkafa. Kilo 2.5 na shinkafa ya danganta, in kina da wani kofin ka ko kana da wani kofin ka da ka san wannan kofin in na auna kaza zai ba da kilo 2.5 na shinkafa, to shi ake so ka fitar dan mutum ɗaya. Don haka mu a bincike da muka yi muka gano cewa wannan ainihin kofi da muka ɗauko shine a gwalgwadon abin da ya shafi kar na kilo kenan, sai an zuba haka. Kun ga cikon ba a cikawa sama sosai, in an ga cika sama sosai yana huce kar. Kamar haka shine kar na kilo, mana ɗayan hudun kilon shinkafa. Da haka za ka fitar da wannan ɗaya, biyu, uku, huɗu, ɗaya, biyu, za ka fitar da shi guda 10. Idan mutum ya fitar da irin wannan kofin guda 10, shine gwargwadon sa'i guda, gwalgwadon sa'i guda wanda manzo Allah ya ce a fitar. Bari hutar da ku, idan kuma kaga rikicin ya kai rikici, to a samu matsakaicin mutum, mutumin da ba ƙato da yawa ba kuma ba ƙarami da yawa ba, ya cika hannunsa haka. Idan ka cika hannu haka, yayi zubawa huɗu, shine sa'i guda. Zai cika ya zuba, zai cika ya zuba, sai ya zuba so huɗu. Idan ka cika hannu ka zuba so huɗu, idan kai tsaka tsakiyar mutum ne ko ke tsaka tsakiyar mace ce, to kawai ki kwantar da hankalinki, ba tashi hankali ba ne. Ki cika hannunki da shinkafa haka, ki zuba so huɗu, ya wadatar. Wannan akan shinkafa kenan. In akan maka ce, taliya fa, guda nawa za a fidda? Abin da za a fidda akan taliya jama'a shine zaka fitar da wannan taliya akalla guda nawa? Shine a bincike da muka yi, mutum zai fidda guda huɗu. An lura kenan, abin da muka binciko shine cewa taliya 500 gram ne.
Shi kuma abin da ya kamata a fitar akan gram, 1800 gram. To 1800 gram shine kamar irin wannan so huɗu. Da haka zaman lafiya, idan zaka fitar da taliya, ka kwantar da hankalinka, zaka bar da taliya huɗu don mutum guda. Shine gwargwadon sa'i guda a bincike da muka yi muka gano a abincinmu na zamani, zaka fitar da taliya guda huɗu. In kuma kuskus ce zaka fitar, kuskus zaka fitar da ƙwaya biyu. Ƙwaya kuskus miligram ne, kilo 1000 ne, gram 1000 ne. Shi kuma a bincike da muka yi, abin da yake sa'i guda na kuskus shine 1800 gram, 1800 gram, 1800 shine yake yin sa'i guda wanda manzo Allah ya faɗa. Da haka zaman lafiya shine ka fitar da kuskus ƙwaya biyu a matsayin sa'i guda. Da haka idan mutum zai fitar da kuskus irin wannan kuskus ɗaya biyu zai ba da. In kuma makarona ce wadda take cikin shashi haka, ita ma zaka fitar da guda huɗu, kamar yadda in taliya ce zaka fitar da guda huɗu. In hatsi ne kuma, hatsi zaka fitar da ainihin kwano guda na hatsi. In dawa, kwano guda na dawa. Wannan shine abin da mutum zai fitar a gwargwadon abincin mu na zamani yau. Ina fatan bayanin ya gamsar da ku insha Allah. Dan uwa, wannan bidiyo da yawa daga cikin mutane za su amfana da shi, domin wallahi wasu ba san yadda za su fidda da maka ba da kuskus da shinkafa, amma wannan bidiyo zai haska musu gane. Dan Allah ka taimake su, ka aika wannan bidiyo cikin group na WhatsApp. Iyawa iya aika, ka aika, ka aika, ka aika. In group 10 gare ka, ka aika. Ina mai tabbatar maka ɗariruwan mutane su amfana da wannan. Idan ka tura, wallahi tallahi kai ma kana da kamar kana da lada. Wassalamu alaikum.